Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Littafin Dr. Muhsin kashi na 20. Bismillahirrahmanirrahim. A washegarin ranar Asabar Muhsin ko masallaci kasa zuwa ya saboda tsananin kunyar familin da yake ji, sai wuraren ƙarfe 7 saura kafin ya kira wayar Lamir. Tana fara ringing ya ji ya yi picking, ko sallama bai tsaya yi ba, cikin sanyi ya ce, "Lamir, ka same ni a gida yanzu. Zuwa anjima nake son komawa Daura." "Lafiya Muhsin kake son gani na a irin wannan lokacin, ko baka da lafiya ne?" Cewar Lamir yana tunanin babu lafiya tunda ya ji muryar abokin nashi ta canza. Cikin ƙasa da murya tamkar wanda baya son buɗe baki ce, "Kai abin da na ce ma malam, bana son yawan surutu." Kit ya katse kiran yana mayar da kanshi jikin filin. Tunani yake a ran shi ko yaya jikin Siyama, so yake gano ta amma yana jin tsoro. A faɗin sa'an ta Hajara kuwa, tun da aka kwalla kiran sallar farko ta tashi, sai da ta yi nafila har aka fara sallah, tana bisa abin sallah tana kai kukanta ga Allah Subhanahu wata'ala akan faruwar wannan lamari. Kallon gadon da Siyama take ta yi, ganin yadda take ta faman juye-juye alamar ba ta jin daɗin baccin. A hankali ta haura bisa gadon ta fara tayar da ita, cikin magagin bacci ta ana kiran sunanta. A hankali ta fara buɗe idonta saboda yadda ta ji duk sun yi mata nauyi. Ajiyar zuciya ta sauke tana ganin Anta Hajara ce ke tashinta. Yunkurawa ta don ta sauka daga gadon, amma da sauri ta koma ta kwanta jin yadda wurin yake yi mata zafi. Siyama ta tashi ta yi. "Siyama, tashi ki sallah, lokaci yayi," cewar Anta Hajara tana ƙoƙarin tayar da ita zaune. Da taimakonta ta kai ta toilet, ita ta taimaka mata ta yi alwala. Akan abin sallah ta aje ta kafin ta juya cikin toilet ɗin. Ruwa ta ƙara haɗa mata masu zafi. Bayan sun idar da sallah ta umarci ta da ta ƙara yin wanka ko ta ji ƙarfi ƙarfi a jikinta. Bayan ta shiga ita kuma kicin ta wuce. Ruwan tea ta haɗo mata mai kauri da ya ji kayan yaji sai ƙanshi yake, sai farfesun kayan ciki da ta haɗa mata masu romo ya ji attarugu da tafarnuwa. A kwance ta tadda ita ƙasan kafet ɗin, ta sauko da ita ta zuba mata farfesun. Da farko kin ci ta yi, sai da ta yi mata da gaske kafin ta fara ci, har zuwa lokacin nan sharar ƙwalla take yi. Yana kwance ji ana danna doorbell. Fitowa ya hannun shi dafe da goshin shi, jin yadda jiri yake neman kaya da shi. Yana buɗe ya ga Lamir a tsaye yana kallon shi. "Shigo mana, ka wani tsare ni da kallo," cewar Muhsin yana wani ɓata rai. Murmushi Lamir ya kafin ya raba ta gefen shi ya shiga cikin falon. Shi ma rufe ƙofar ya bi bayan shi bedroom ɗin suka nufa. Lamir saman wata doguwar kujera ya zauna, shi kuma ya haura bisa gado ya rubda ciki yana jin yadda zuciyar shi take bugawa da sauri da sauri. Sun ɗau tsawon wani lokaci a haka kafin Lamir ya ji shirin ta yi yawa, ya kalle shi ganin hankalin shi baya jikin shi ya ce, "Kai fa wallahi ɗan rainin hankali ne, ka kira ni kuma ka yi wani forget da ni." Shi dai Muhsin ko uffan ya kasa cewa, sai ƙwalla da take silalowa daga cikin idanun shi. Shi ma ƙyale shi ya ci gaba da chat ɗin shi. Siyama tas ta shanye farfesun jin yadda ya ji yaji sai ƙanshi yake yi. Magunguna ta miƙa mata ta sha kafin ta lumshe idonta tana tuno abin da ya faru da rayuwarta da tana cikin farin ciki, amma sai gashi daga jiya zuwa wayewar gari duhu ya lulluɓe wannan farin cikin. Sakamakon maganin da ta sha ta ji wani bacci mai nauyi ya fara ɗaukar ta. Cikin sanyin jiki ta cire hijab ɗin da ke jikinta ta miƙe tsaye. Yanzu ji ta yi ciwon ya ɗan ragu, sai kaɗan kaɗan take ji. Saman gadon ta koma ta kwanta tana lumshe idanuwanta da suka yi mata nauyi. Ganin bacci ya ɗauke sai ya sa Anta Hajara sauke ajiyar zuciya ta fice daga cikin ɗakin. "Lamir, Lamir." Da sauri Lamir ya juyo yana jin yana kiran sunan shi. "Ya aka ka shirya sanar da ni matsalar ka ko?" Sai da ya tashi zaune kafin ya ce, "Ka kira min Aliyu ya anso min kayan break a part ɗin mama." Har yanzu hannun shi yana saman goshin shi jin yadda jijiyoyin wurin suke ƙoƙarin fita. Bai ce komai ba sai wurin Muhsin da ya ɗauka ya fara ƙoƙarin kiran namba Aliyu. Aliyu da yake kwance a part ɗinsa na samarin gidan ya yi saurin duba wayar, jin kira ya shigo sosai ya yi mamakin ganin kiran yayan nasu. Sadiq ya kalla yana cewa, "Kaga soja ne yake kira na fa, ko lafiya?" "To ka ɗaga mana kada ta katse ka ji ko wani abin ne," cewar Sadiq da yake chat. Sallama ya bayan ya yi picking call ɗin. A ɗayan ɓangaren yanzu an amsa da, amma ba muryar ya Muhsin ba ne. Gaishe shi ya yi, jin abin da yake cewa ya sa ya amsa da to kafin ya katse kiran. Ka ji wai kayan break zan amso masa a part ɗin mama. Taso mu je ka raka ni," cewar Aliyu yana miƙewa tsaye. A tare suka fita zuwa part ɗin na mama. Bayan an kawo masa kayan break ɗin suka fara karya. Muhsin kaɗan ya kurɓi tea ɗin ya ji ya ƙoshi, shi ko Lamir sai da ya tab kafin ya tashi. Sai da ya wanka ya shirya kafin suka fito daga part ɗin. Har zuwa wannan lokacin Muhsin bai ce komai ba akan magana. Cikin gari suka nufa gidan wani friend ɗinsu mai suna Rabi'u. Uncle Yusuf ne zaune saman kafet ɗin da ya yi wa falon Hajiya Kaka ƙawanya. Kan shi a duƙe yake, ga dukkan alamu yana sauraron bayanin da take yi mai ne. Sai da ya bari ta idar kafin ya ɗago kanshi, murya cike da ladabi ya ce, "Ki yi haƙuri Hajiya.
Abin da yasa na kawo wannan batun, duba na yi ga yadda Siyama take yarinya ƙarama, sannan duk wani kulawarta yana ƙarƙashin shi Muhsin ɗin. To a maimakon a ce ya tafi da ita haka nan babu aure a tsakaninsu, tunda shi ba muharraminta ba ne, to gwamma a ce akwai igiyar aure a tsakaninsu. Duk da Amira ta girme ta, amma na san Siyama za ta iya zama da ita. Tunda ni a ganina kamar aurensu bai haramta ba, sai ya tafi da su duka biyun. Ita Siyama ya saka ta ta ci gaba da karatunta. Shiru yayi ganin tana kallon shi, ga dukkan alamu tana nazarin maganganun shi. Shiru ce ta ratsa tsakaninsu kafin ta nisa ta ci gaba da cewa, Yusuf, kada ka manta ni mahaifiya ce a gare ku, amma mai yasa jikina yake bani akwai abin da kuke ɓoye min wanda ga dukkan alamu ba abu ne mai kyau ba? Ji yayi ƙirjin shi yayi wani irin bugawa jin kalaman mahaifiyar tasu. Cikin dauriya da son daidaita natsuwar shi ya nisa kafin ya ɗora da, "A'a Hajiya, babu komai, kawai na ga yiwuwar hakan shine zai saka nutsuwa a zukatanmu, saboda idan har ya tafi to ba lallai ya rinka kula da ita kamar da ba. Duka shi ma Faruk yana iya bakin ƙoƙarin shi." "To shikenan, ka sanar da sauran 'yan uwanka, ina son ganin ku, sai mu tattauna a san yadda za a ɓullo wa al'amarin," cewar Hajiya Kaka. Duk da tana jin wannan haɗin bai kwanta mata a rai ba, saboda tamkar za a ƙara haɗa rigima tsakanin iyalanta da na Hajiya Mariya. Da haka ya fita yana ƙoƙarin kiran Ummi, ganin tun da suka fara magana da Hajiya Kaka take kiran wayan shi. "Wallahi ki kiyaye ni Amira, idan har baki bi a hankali ba to wannan miskirin yaron da kike gani yana iya bijire ma aurenki. Ke kenan kullum baki da aikin yi sai kula samarin banza kamar wata akuya. To bari ki ji abin da baki sani ba, idan har kika yi saken da kika bari wannan shashashan samarin da naki suka gama rarake ki, to wallahi sai kin gane kuranki a wurin Muhsin. Dan tsabe ki sako ki ko da zaki mutu," cewar Hajiya Mariya da ta tasa Amira gaba tana surfa mata ruwan masifa kamar za ta dake ta. Cike da tsiwa Amira ta ce, "Yu kawai sai a hana mutum jin ya ji daɗin rayuwar shi. Shi ya san abin da yake aikata." Sosai Hajiya Mariya take kallon ta jin abin da ta ce, cike da takaici ta ce, "To ki mayar da hankalin su ƙara zuba miki wani cikin dan ubanki sai dai ki haife shi, ba zan ƙara yin kisan kai ba. Kusan sau uku fa ana zubar maki da ciki wanda har zuwa yau na kasa sanar da mahaifiyarki saboda na san laifina za ta gani." Daga haka ta yi shiru tana jin wani takaici yana ƙara rufe ta, tunawa da ta yi Amira har mahaifiyarta ta ɗauko, da lokacin mahaifiyarta tana budurwa ta yi rashin ji sosai har sai da Balaraba ta rinƙa bin malamai kafin ta samu ta samo mata mijin aure. Da sauri Amira ta ƙara matse wayarta jin alamun kira yana shigowa, ta san kuma wani tsohon kwartanta ne mai suna Nura wanda akalla sun ɗauki tsawon shekara 4 suna tare. Sosai yake kashe mata kuɗi, shi yasa ta ƙi rabuwa da shi. Sim ta wuce ɗakin ta jin Hajiya Mariya bata ƙara yin magana ba. Tana shiga ɗakin ta ta sauke ajiyar zuciya. Wayar ta fito daga cikin rigar ta yi saurin yin picking call ɗin. Hirar soyayya suka sha kafin ta katse kiran tana murmushi tuno da yadda Nura ya iya sarrafa mace. Shi yasa duk cikin samarin da take mu'amala da su ta fi son Nura. Dan bariki ne na ƙarshe, sosai ya san ta kan mace. Tunda suka ƙarasa gidan su Rabi'u yayi kwanciyar shi, haka suka yi ta fama da shi akan ya sanar da su matsalar shi, ganin yadda a cikin kwana ɗaya duk ya biya rami kamar wanda ya cutar sati guda. Murya cike da rauni ya buɗe baki ya ce, "Siyama ce. Siyama ce ba ta da lafiya." Shiru ya zuciyar shi tana gargaɗin shi kada ya sake ya sanar da su abin da ya shiga tsakanin shi da ita. Jin ya dakata da maganar da yake ya sa Rabi'u saurin cewa, "Wallahi kai dai don man baka haɗu ba. Kawai dan yarinya bata da lafiya shine kai ma zaka bi duka tayar da hankalinka. Haba kai kamar ba soja ba, to wai meye ma yake damunta ne haka? Da kai ma har ya saka ka cikin damuwa." Still shiru yayi masa yana dafe da ɓarin kanshi. Can wata dabara ta faɗo mai saurin cewa, "Dama haka take ta fama, ka san irin larurar su ta mata. Duk end of month sai ta yi wannan rashin lafiya." Cike da mamaki Lamar ya kallo shi jin wata ƙarya da ya shata. Shi dai ya san daga jin wannan maganar ka san ƙarya ne, kawai baya son sanar da su gaskiya ne. Shiru ya ɗan ratsa tsakanin abokan guda uku, ba wanda ya sake cewa uffan, kowanne sai faman saƙe-saƙe yake a zuciyar shi. Kai dai ka sanar da mu gaskiyar al'amari, ko dai ka turmushe 'yar mutane ne shi yasa duk ka bi ka ruɗe haka, don wallahi raina ya bani cewa wannan maganar ba gaskiya ce ka faɗa ba. Ta ya za a ce kawai dan tana fama da lalurar on duk ka bi ka tayar da hankalinka irin haka kamar an ce maka mutuwa ta yi, cewar Lamar da ya tsare shi da ido yana son gano gaskiyar maganar da ya ji ya faɗa. Jiya ya gaban shi yayi wata bugawa da ƙarfi sakamakon jin furucin da aminin nashi yayi, cikin dakewa da ɓata fuska ce, "Kai matsalar ka kenan akan 'yan mata. Idan ma haka ne to kai ina ruwanka ne?" Tsaki ya ja. Dogon tsaki ya ja yana ƙara gyara kwanciyar shi a bisa gadon na Rabi'u. Ha ha ha, dariya Da ƙarfi da murya saka dariya jin amsar da Muhsin ya bashi. Sosai yake cin dariya shi yana ƙara nuna Muhsin da hannun shi. Muhsin tsabar ƙulewa da baƙin ciki kasa cewa komai yayi, sai kwanciyar shi da ya ƙara gyarawa ya juya musu ba. So yake yi bacci amma zuciyar shi ta kasa barin shi ya rintsa. Yana dan sai yanzu yake jin takaicin abin da ya aikata. To masha Allah masoya, a nan za mu dakata, sai ku tare mu cikin shiri na gaba. Kada dai ku manta da danna mana like. Idan kuma wannan ne farkon zuwan ku, to ku nuna mana soyayya ta hanyar danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa. Ni Autar Arewa nake cewa ku huta lafiya.